Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka ‘yan uwa masu sauraron mu wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai girma yana cewa game da ɗan adam: walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa almutalaqqiyan 'anil yamin wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ke cewa haƙiƙa mun halicci mutum kuma mun san abin da ransa yake sassaƙawa. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, kuma mun fi kusanci da shi sama da jijiyar wuyansa. Idh yatalaqqa almutalaqqiyan, yayin da masu zama da shi suke jin abin da yake faɗa suke kusa da shi. Anil yamin wa anil shimali qa'id, suke dama da hagun shi. Ma yalfizu min qawlin, babu abin da zai furta illa ladayhi raqibun atid, face a gaban shi akwai wanda yake halarci, wanda yake sa ido kuma yake halarci. Wannan aya tana kunshe da babban gargaɗi mai tsanani sosai game da abin da ɗan adam yake furtawa da abin da yake faɗa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya waɗanda za su sanya ido akan abin da yake yi, akan abin da yake faɗa, akan abin da yake aikatawa, kuma duk abin da yake yi ɗin nan ana rubuta shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya waɗanda suke rubuta shi, ko mun kankanta sa ko mun girman sa. Ma yalfizu min qawlin, babu wani abu da zai furta, ba wacce magana da zai furta, saboda haka da karama ce ko babba ce, sai a rubuta masa ita, an taskake masa ita a cikin littafinsa. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa game da su waɗannan mala'iku, cewa mala'iku ne masu karamci, masu girma, sannan masu rubutu, suna sane da abin da kuke aikatawa. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, suna sane da abin da kuke aikatawa. Don haka ɗan adam harshensa da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, wata gaba ce da Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore masa ita da zai iya sarrafa ta cikin sauƙi ta kai shi aljanna, zai iya sarrafa ta cikin sauƙi ta kai shi wuta. Wato ta yi maka jagora zuwa ga aljanna abu ne mai sauƙi ba mai wahala ba, kamar yadda wannan gabar ta yi wa mutum jagora zuwa faɗawa ko shiga cikin wutar jahannama shi ma abu ne mai sauƙi ba mai wahala ba. Babban abin da yake shigar da mutum aljanna, wanda shine mabuɗin aljanna na farko, shine kalmar shahada, kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah, wanda wannan kalma da harshensa da bakin shi ke furta ta. Da ya furta ta ya ƙudurce abin da ta ƙunsa, ya yi aiki da wannan abin da kalmar ta ƙunsa, to wannan kalmar za ta kai shi zuwa ga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa huwa yashhadu an la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda duk ya mutu yana shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, to zai shiga aljanna. Wata ruwaya, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ya zama maganarsa ta ƙarshe a duniya ita ce la ilaha illallah, annabi ya ce zai shiga aljanna. Saboda wannan kalma da ake furta ta da baki, suna ƙudurce abin da ta ƙunsa a zuciya, sannan kuma a yi aiki da abin a gaɓoɓi, da harshe ake furta ta, ita ce za ta tsare mutum daga kafirci, ita ce za ta tsare mutum daga a yaƙe shi, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ce umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. Ita ce farkon kalmar da aka umarci masu kira zuwa ga Allah su kirawo mutane zuwa gare ta, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya Mu'adh ibn Jabal lokacin da ya tura shi Yaman, ce innaka ta'ti qauman ahlal kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Zaka je ka samu mutanen da suke ma'abota littafi ne, to ya zama farkon abin da zaka kirawo su zuwa gare shi shine su shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. To haka nan wannan wato harshe ko wannan gaba ita ce za ta faɗi kalmar kafirci.
Kuma mutum ya kafirta da wannan. Wa qad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Allah ya faɗa game da munafukai, yace sun faɗi kalmar kafirci kuma sun kafirta bayan musuluncinsu. Wato da bakinsu sun furta kafirci, da harshensu sun faɗi abin da ke kafirci ne, kuma suka kafirta bayan musuluntarsu. Haka ashe kalmar da mutum zai faɗa ya kamata ya tsaya ya auna ta ko da yaushe, ya tabbatar da cewa abin da zai faɗa alkhairi ne, abin da zai faɗa riba ce gare shi, abin da zai faɗa zai girbi amfaninsa a duniya da lahira. Ya guji furta abin da in ya faɗa zai zama masa matsala a rayuwarsa ta duniya, ko ya zama masa matsala a lahira, ko ya zama matsala a duka biyu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah la yulqi laha balan yadkhulu biha al-janna, wa inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati min sukhtillah la yulqi laha balan yahwi biha fi an-nar fi jahannam. Annabi ya ce mutum zai iya faɗar kalma wacce take ta yardar Allah ce, wadda lokacin da yake faɗarta bai kawo komai a ransa ba, bai ma damu da ita ba, bai ɗauke ta da muhimmanci ba, amma da yake ta ƙunshi yardar Allah, annabi ya ce sai ta shigar da shi aljanna. Ya ce haka nan mutum zai iya faɗar wata kalma wacce bai ɗauke ta da komai ba, bai ɗauke ta a bakin komai ba, amma ta ƙunshi fushin Allah, ya hawi biha fi jahannam, da zai ta gangarawa cikin wutar jahannama a dalilinta. Saboda haka ashe mutum ya tsare harshensa, ya tsare bakinsa, ya faɗa alkhairi idan zai furta wata magana, ko ya yi shiru idan ya san abin da zai faɗa babu alkhairi cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duk yayi imani da Allah, imani da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Haka idan har abin da zai faɗa ba alkhairi ba ne, sharri ne, ko abin da zai faɗa shi ba alkhairi ba, shi ba sharri ba, to babu amfani ya furta shi. Ya furta abin da zai amfane shi, abin da zai zama alkhairi gare shi, ya zama alheri ga wani. Shi yasa zamu ga musulunci ya haramta dukkan wasu abubuwa waɗanda za su zama cuta ce mai kama ita wannan gaba harshe. Allah subhanahu wataala ya haramta ƙarya, ya haramta annamimanci, gulma, ya haramta giba, ya haramta izgili, ya haramta dukkan wata kalma da za ta zama munanawa ga wani, haramta zagi, sun ya zagi ɗan uwansa, ya haramta wato zunɗe, dukkan wani abin da zai haifar da rashin fahimta ko zai haifar da husuma wanda ta hanyar harshe ake yin sa, musulunci ya haramta shi. Hakanan ya shar'anta abubuwa waɗanda za a yi su ta hanyar harshe a samu ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya shar'anta ambatansa, ya shar'anta takbira da tasbiha da zikiri da ambatan Allah, ya shar'anta salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya shar'anta karatun alkur'ani, wanda dukkan waɗannan abubuwa da makamantansu da harshe ake yin su, ba don komai don ya zama harshen mutum ya masa jagoranci zuwa ga samun yardar Allah da rahmarsa. Mu duba abin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya Mu'adh ibn Jabal lokacin da ya tambaye shi ya gaya mishi wani abu wanda zai tsirar da shi daga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuffa alayka hadha, fa akhadha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi lisani. Annabi ya ce ka kame wannan. Annabi ya riƙe harshensa ya ce ka kame wannan. Mu'adh ibn Jabal ya ce ya Rasulullahi, fa hal nu'akhadhu bima natakallamu bihi ya Rasulullah? Za a kama mu da maganar da muke yi ba, abinda kawai faɗa muka yi da baki za a kama mu?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce thakilatka ummuk, fa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Annabi ya ce mahaifiyarka ta yi wabinka. Ya ce akwai abin da yake kifar mutane a cikin wuta akan fuskokinsu ko akan karan hancinsu in ba abin da harsunansu suke girba ba. Wato abin da mutum yake girba da harshensa ai shi yake jefa shi cikin wutar jahannama. Magana ce ta jefa Iblis cikin abin da ta jefa shi ciki, ya cancanci la'anar Allah tun daga wancan lokaci har zuwa alƙiyama ta tashi. Yayin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi sujjada, ya ce wa mala'iku su yi sujjada ga annabi Adam, yaƙi. Allah subhanahu wata'ala ce ma mana aka Allah tasjuda idh amartuk, qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Allah ya ce da shi me hana ba ka za ka yi sujjada ba kamar yadda lokacin da na umarce ka? Sai ce ana khairun minhu, ai ni na fi shi, ni da wuta ka yi da shi, ka yi shi da taɓo da yumɓu. Wannan kalma khalaqtani min narin, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ita ce ta halakar da Iblis, ya cancanci la'anar Allah. Wa inna alayka la'anati ila yawmiddin, ce la'anata ta tabbata a gare ka har zuwa tashi alkiyama. Ashe kaga harshe wani abu ne mai haɗarin gaske da ya kamata mu yi kafa kafa wajen amfani da shi. Mu yi abin da zai jawo mana yardar Allah, mu guji abin da zai jawo mana fushin Allah. Mu sani Allah subhanahu wata'ala yana rubuta kowane abu muka faɗa, da babba da ƙarami, Allah yana rubuta shi. Wani daga cikin magabata na jin Tawus ne, ya kasance yana cewa hatta nishi da mara lafiya yake yi, mala'ikun sai sun rubuta. Wannan ta sa Imam Ahmad ba shi da lafiya yake ta tattanne nishinsa, yana cewa saboda ina jin tsoron kada a rubuta min, wato a lahira in ga wani abu a cikin takardata, a cikin littafina wanda ba zai amfane ni ba. Nishin mara lafiya ba zai cutar da shi ba, to amma kuma zai amfane shi ba a lahira. Kaga takarda ayyukanka kana karantawa, kaga abu, kaga nishi da kai ta yi, ba zai kare ka ba. Wannan ta sa Imam Ahmad hatta nishin ma yake jin tsoro, cewa ina tsoron a rubuta min shi a cikin littafi na, wanda Allah subhanahu wata'ala zai ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafin ka kai kadai ka isa kai wa kanka hisabi a yau. Saboda ka harshe wani abu ne da Allah subhanahu wata'ala zai tambayi dan adam a kansa. Abin da ya furta da shi, Ubangiji subhanahu wata'ala yana rubutawa, ana taskakewa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa la taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka bibi abin da baka da ilimi a kansa. Inna as-sam'a wal basara, da ji da gani, wal fu'ada da zuciya, kullu ulaika kana anhu mas'ula, duk waɗannan sai an tambaye mutum a kansu, abin tambaya ne game da su. Saboda mutum ya tsare bakinsa, ya riƙe harshensa, kada ya riƙa faɗar abin da zai jawo masa fushin Allah, yayin da zai faɗi kalmar da bai san girmanta ba, ƙarshe ta zama masa alaƙaƙai a ranar gobe kiyama, ƙarshe ta zama ta hana shi samun yardar Allah ko rahamarsa. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace.